الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات ربي وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أنواع مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaisuwa gare ku daga nan bigire mai albarka, masallaci ɗakin Allah da ke jami'ar ATBU a nan Bauchi. Yau 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 24 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. A madadin mu ci gaba da karatun daga inda muka tsaya a tafsirinmu na Suratul Ra'd, akwai tambayoyi da yawa da suka taru waɗanda mun saba idan an tara tambayoyin za mu rage su, amma da yake ranar Juma'a da ta gabata ba mu samu damar amsa su ba, shi yasa na ga dacewar yanzu mu ɗauke su mu kammala kafin daga baya mu ci gaba da abin da ya sauka na tafsirin insha Allah. Bari mu fara da wannan mai tambaya. Kana da tambayoyi da yawa. Tambayar ta farko ya ce, menene ya fi dacewa mutane su riƙa yi idan suka rasa sallar isha'i a jam'i? Shin idan sun zo sun samu ana tarawih za su bi ne, ko kuma za su yi jam'in su, ko kuma kowa zai yi sallarsa shi kaɗai? Sannan idan suna bi kuma ta ya za su yi da mai tarawih idan aka samu sallar tarawihin da yake yi yana yin raka'a huɗu ne a jere? To wannan amsa tana da gaɓoɓi da yawa. Gaba ta farko ita ce, idan ka zo ka samu liman ya ƙi da sallah, shin za ku yi jam'i ne ko kuma za ka yi sallah ka kai kaɗai? Akwai saɓanin malamai akan me ya kamata ka yi. Maganar mafi yawan malamai ita ce, idan ka zo ka samu liman ya kammala sallah ta farilla tare da mutane, to za ku iya kulla jam'i tare da wani, kuma kuma za ku samu ladar jam'i. Saboda umumin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 25 daraja, a wata riwaya bi 27 daraja. Sallar jam'i, to kuma duk wanda ya daga biyu ya yi sama, wannan an samu aljama'a. Annabi bai ce sai sallar da aka yi tare da limamin farko ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu rajuli ma'ar rajuli afdalu min salatihi wahda. Kai sallah tare da wani ya fi maka akan kai sallah kai kadai. Wannan ma kaga umumin sa baya nuna cewa dole sai in an samu tare da wani liman ne na farko. To wannan sai yake nuna ya halatta a yi jam'i bayan an gama jam'i kuma ku sake wata jam'i. Waɗansu malaman kuma, wanda shine ra'ayin kamar su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya yi dogon bayani akan wannan matsalan a cikin Tamamul Minna, cewa abin da ya fi dacewa da aikin sahabbai shine idan mutum ya samu liman ya gama sallah to ya sallarsa shi kadai. Saboda abin da aka rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud cewa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza atawu al-masjid wa qad sulliya fihi sallu afradan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka zo masallaci suka samu an yi da sallah, sai kowa ya sallarsa shi kadai. To wannan shine ra'ayin waɗannan malamai, amma abin da ya fi rinjaye shine ya halatta ku yi jam'i saboda waɗancan dalilan sun fi ƙarfi. Kuna fahimta ko? To amma idan kuka zo za ku yi jam'i, ya za ku yi? Idan kuka samu liman ya gama kafin a yi tarawihi, to abin da ya fi shine ku koma gefe sai ku yi sallar ku, daga ba ku bi tarawihi idan kun kai biyu ko sama da haka. Amma idan kuka samu an riga an fara tarawihi, za ka iya jona wannan tarawihi? Eh, za ka iya.
Shi ma saboda ya halatta kai da za ka yi farilla ka bi wanda yake yin nafila, sai ka tashi ka ciko abinka. Dalili shine hadisin da yake cikin Bukhari cewa Mu'azu dan Jabal, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi limami ne a unguwarsu kuma mamu ne a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zo ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah ta isha, sai an gama da shi sai ya koma unguwarsu, sai kuma yi jagorance su a sallah. Sallar isha a kowace rana guda nawa ne? Guda ɗaya. Idan ya bi liman ya gama, ya yi farilla ai. Don haka in ya je daga baya kuma ya sake wata ishar, me yake yi? Nafila. Su kuma suna bin shi. Kaga mai farilla ya bi mai nafila kenan. Don haka ya halatta sai ka bi su, shikenan. To ya kuma yanayin sallar nafila ya kamata ta zama? Abin da ya fi dacewa da sunna shine a yi sallah raka'a biyu a yi sallama, biyu a yi sallama. Wannan shi fi dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai ma sun ce bai halatta ba a yi sallah a wuce raka'a biyu ta farilla, a ta sunna, sallar nafila. Wanda suke raka'a huɗu su yi sallama, huɗu su yi sallama. An tambayi Malam bin Uthaymin, an tambayi Malam bin Baz, ya ce la yajuz. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce in dai sallar dare ne bai halatta ba, amma in nafilan rana ne, kaman rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-asr, sallah huɗu, raka'a huɗu da ake kafin la'asar, raka'a huɗu da ake kafin azahar, to wannan zaka iya huɗu a jere. Suka ce amma na dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu biyu. Suka ce to kar ka saba wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Nana Aisha ta ruwaito kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin nafilolin dare raka'a 11. Ta ce sai arba'an, ya sake arba'an, sai ya talata, huɗu da huɗu da uku. To wasu sai suka fahimci cewa wannan hudun yana zai iya a jere ne, daga baya sai wasu a jere. To amma abin da yake fassara wannan hadisin da ya zama mutlaq shine hadisin da yake cikin riwayar ta Sahihu Muslim, cewa ta yi yusallimu fi kulli raka'ataini, kowace raka'a biyu sai yayi sallama. To kaga ma'anar idan yayi hudun shine zai yi biyu yayi sallama, yayi biyu yayi sallama, sai ya huta, ya zama huɗu. In ya tashi sai ya sake yin biyu yayi sallama, yayi biyu yayi sallama, sai ya huta, shi ma ya zama huɗu. Sai ya tashi kuma sai ya yi uku, shi ma zai yi sallama a tsakaninsu. Kuna fahimta? Wannan shine abin da ya fi dacewa da sunna. Amma idan liman tunda nafila ce sai hudun a jere, sallar ta yi ta yi, babu laifi. Amma wanda ya fi shine a riƙa yin biyu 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 a huta, kuma ya fi sauƙi ma wa mutane. To idan ka zo ka samu sai aka yi biyu, sai ka tashi sai ka ciko sauran biyu, kaga ya zama maka isha. Raka'o'i biyun farko dama ka samu da Fatiha da sura a bayyane. Idan ka tashi kawai sai ka yi raka'a biyu a asirce, wadda su kuma babu sura. An fahimta? Amma idan ya yi a jeren nan, to ya za ka yi? Shi ne ka bi shi a haka, sai ka yi sallama kai ma a haka, an gama huɗu. Amma ba haka aka so ba, saboda ai kaga an canza hai'ar sallar. Amma tun da liman haka yayi, to fala takhtalifu alai, ba za ka saba wa limamin ka ba. Yadda yayi haka kai ma za ka yi. An fahimta? So na ɗan yi dogon bayani ne saboda ya warkar nan gaba, ba sai wani ya sake tambaya ta ba akan wannan matsalar. Ya yi tambaya ta biyu, ce.